Mu riƙe gam gam,
Mu riƙe gam PDP.
Mu riƙe gam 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 gam.
Mu riƙe gam PDP.
Mu riƙe gam sai mun kai.
Mu riƙe gam PDP.
A riga dai sai an kai.
Mu riƙe gam PDP.
A jihar mu sai ɗan Marke.
Mu riƙe gam PDP.
A riƙa dai sai an kai.
Bana APC ta kau a jihar mu, mun kore. Sai PDP. Ladan namu muke zance, zaki yaya hidima ɗan Marke.
Yaya hidima.
Sannan kaɗan mutan kirki mai son mutane ladan mu, bana dai kai ke da jiha insha Allah.
Kai ke da wuri.
Sannan kaɗan mutan kirki mai son mutane ladan mu, bana dai kai ke da jiha insha Allah.
Aikin ka kai kake.
Lado.
Kishin mu kai kake.
Lado.
Gatan mu kai kake.
Lado.
Katsinawa kai muke.
Lado.
Allah dai.
PDP! PDP! Power! PDP! A kori jam'iyyar. Alhamdulillah. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, shugabanni na wannan ƙungiyar Katsina State Youth Movement Association Forum, ƙungiya ce ta taimakon al'umma, ƙungiya ce ta 'yan siyasa, kuma ƙungiya ce ta 'yan kasuwa, kuma ƙungiya ce ta matasa domin su tabbatar da mulkin adalci a jihar Katsina. To, zan tafi kai tsaye duba da yanayin lokaci. Makasudin da wannan zaman namu, ya za a yi jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati a 2023? To, kira na a gare mu, kowa da kowa ya lalubi voters card ɗin shi. Idan ka aje shi, duba da ƙalubalen da jam'iyyar APC ta jefa mu na dogon tunani, yanzu za ka aje abu, gobe ka dawo ka rasa ma inda ka aje shi. Mu koma mu ƙara ɗaliban inda yake domin mu kama mu tunkuɗa jam'iyyar APC zuwa makabarta.
Mu riƙe gam gam.
Mu riƙe gam PDP.
Mu riƙe gam.
Da girma chairman na wannan forum, Matasan Arewa Development Initiative Forum, masu rajin kawo shugabanni tsaftatattu, tare da exco ɗinka, national exco, state exco, zonal exco, local government, tare da exco namu na Ladan Alkhairi PDP we know, da 'yan media, ina wa kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mu riƙe gam gam.
Mu riƙe gam PDP.
Mu riƙe gam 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 gam.
Mu riƙe gam PDP.
Mu riƙe gam sai mun kai.
Mu riƙe gam PDP.
A riga dai sai an kai.
Mu riƙe gam PDP.
A jihar mu sai ɗan Marke.
Mu riƙe gam PDP.
A riƙa dai sai an kai.
Bana APC ta kau a jihar mu, mun kore. Sai PDP. Ladan namu muke zance, zaki.
Ko yau ga barayi can Batsari, muna meeting da 'yan Batsari nan, akwai wanda garin unguwarsu yana nan, muna meeting, amma ka ce an kashe wani unguwarsu a yau ɗazu. So in dai irin Batsari sun Jibiya suna zama da irin wannan challenge, to wai ya billah a ce kuma abubuwan sun ci gaba. Insha Allahu za mu shiga cikin hidimarku, kuma ku zo ku shiga cikin hidimarmu. Kamar da sakatare magana a ɓangaren campaign, ku shigo, a siyasance ku shigo. Ita hidimai Allah ne kaɗai ya san waye zai taimake ka. Shugaban ƙasa da muke kallo ko gwamnan shi da muke ga muna tare da shi, sai ga an samu damai, amma commitment na yawan mabukata sun yawa. Ga ɗan kusa da kai, ga ɗan garku, ga abokinka, Yana ta hidima, amma ka tsallake shi kana ta kallon gwamna. Shi ya samu dama amma bai san ka ba. Ku shigo mu mu'amala da ku, ku san mu, mu san ku. Mu mu'amala da ku ta gaskiya da amana ta kawo ci gaba a jihar Katsina.
Mu riƙe gam gam,
Mu riƙe gam PDP.
Mu riƙe gam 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 gam.
Mu riƙe gam PDP.
Mu riƙe gam sai mun kai.
Mu riƙe gam PDP.
A riƙa dai sai an kai.
Mu riƙe gam PDP.
A jihar mu sai ɗan marke.
Mu riƙe gam PDP.
A riƙa dai sai an kai.
Bana APC ta kau a jihar mu mun kore. Sai PDP, ladan namu muke zance zaki.
Duba da yadda kuke da jajircewa wajen taimakon al'umma, wayan ma al'umma da kai su zaɓi shugabanni na gari, kafa ƙungiyar da mabukata za ta taimake su, to kun zo inda Musa Gafai nan ne layin shi, kuma in Allah yadda za mu yi aiki tare da ku ko da siyasa. A kullum ina faɗi, insha Allahu siyasa ta taimakon al'umma shine zai jagorance ta Allah yadda. A lokacin da muna APC, taimakon da muke ma al'umma ba don siyasa ba. Haka lokacin da muna ba mu siyasa, ba mu kallon cewa don mun taimake ka akwai ranar da za ka ba mu sakayya. To haka ma a PDP da muke yanzu, babban burinmu ya za a yi al'umma su samu sauƙin rayuwa daga cikin halin da suke ciki. Yau idan ni ina cikin kwanciyar hankali, kai ko kuma wanda ba kusa da kai cikin tashin hankali, ne burina bai ce ba kan yadda nake so ga al'umma suna walwala a rayuwarsu. To kira na a gare ku shine, ita hidimarku akwai ƙalubale, akwai kuma nasara. Babban ƙalubalen matasa a wannan zamanin shine ya za a ina jagoranta al'umma, ya za a ni ne chairman, ni ce woman leader, ni ne secretary, in yi amfani da dama ta na jagoranta al'umma in samu kuɗi. Ya za a yi a ce ni ne chairman ko in zama secretary? Wallahi ban taɓa wannan hidimar ta siyasa ba in samu kuɗi. Ko lokacin da yana PDP, APC, idan kuɗi ne ba za mu iya barin APC ba, sau gani ake ita ce jam'iyya mai ci, ita ce muka tsaye da ɗan takara, muke tare da shi duk kwararra. To amma tsarin shi ne majority suna cikin hali na rayuwa wanda yau al'umma mu da ke nan mu duka kowa da kuma irin matsalar da ta dame shi, ko ba komai ya kawo wannan al'amarin ba har da shugabanci. Shugabannin da ke mulkan mu a wannan yanayin su ne babban matsalar. To fata na a gare mu, mu jajirce mai ƙoƙarin kawo shugabannin da za su taimaki al'umma a 2023.
Mu riƙe gam gam,
Mu riƙe gam PDP.
Mu riƙe gam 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 gam.
Mu riƙe gam PDP.
Mu riƙe gam sai mun kai.
Mu riƙe gam PDP.
A riƙa dai sai an kai.
Mu riƙe gam PDP.
A jihar mu sai ɗan marke.
Mu riƙe gam PDP.
A riƙa dai sai an kai.
Bana APC ta kau a jihar mu mun kore. Sai PDP, ladan namu muke zance zaki.